Masu kallon Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman. Shirin da gidan talabijin na Tauraruwa ya saba ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. A cikin shirin namu na wannan lokaci muna ɗauke da rahoton ziyarar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar Turkiya. Muna kuma ɗauke da rahoton taron masu ruwa da tsaki na Arewa maso yamma a Najeriya. Tsohon ministan sadarwa da tattalin arziki na Najeriya, Farfesa Isa Ali Pantami, ya ba da gudunmawar naira miliyan 45,250 ga jam'iyyar APC reshen jihar Gombe. Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafi cikin shirin namu na wannan lokaci. Suna na Sa'adatu Salisu ta zan gabatar, amma kafin mu shiga cikin shirin sai ku dakace mu mu karɓi wannan saƙon. Idan mun dawo sai mu ɗora.
A inda aka ci gaba, akan samu cewar mutum ya tashi daga wani ra'ayi a wani lokaci na jam'iyyarsa, ya ari ra'ayin wata jam'iyyar, ya mara mata baya don wannan ra'ayin ya samu wucewa, amma ba wai tashi ike daga jam'iyyarsa ya koma waccan jam'iyyar ba.
'Yanci da mutane suke da su a matsayinsu na 'yan ƙasa, duk abin da za a musu ba alfarma aka musu ba, hakkinsu ne, kuma suna da 'yancin su faɗi ra'ayin bakinsu, suna da 'yancin su shiga ƙungiya, su je ko'ina su zauna su sana'arsu da ayyukansu, in dai bai karya doka ba.
Na tabbatar maka cewar da an ɗauko tsari tun daga farko irin na su Sardauna har zuwa yanzu, da yanzu an riga an wuce irin wa'annan guraren. Amma mutanen da suke mulkar mu, mutanen da suke zuwa yau suke wakiltar mu zuwa kan mulki, yawancinsu kaso 90 cikin 100 ba su ma san me ma suke yi ba.
Gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi, bai cancanci ya ƙara zarcewa 2027.
Ganduje ba abokin siyasar Tinubu ba ne. An yi hushin kaza huce a kan dami shine aka ɗauki Ganduje. Me Ganduje zai maka? Kansila ya tsayar ɗansa ya kasa cin zaɓe. Don wannan kujerar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, ai kujerar kansila ce.
Gwamnati mai ci ta yi amfani da wannan damar ta kawo talauci mai ƙarfi a cikin al'umma.
Mu makusanta ne ga shugaban ƙasa, ga duk wani mai faɗa a ji a jam'iyyar APC a ƙasar nan, ya san mu, mun san shi.
Shirin Siyasa Rigar 'Yanci ya buɗe ƙofar tattaunawa ga 'yan siyasa daga kowane mataki. Siyasa Rigar 'Yanci, dandalin siyasa na gaskiya, na fahimta da bayyana ra'ayi. Kar ku bari a yi babu ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Najeriya da ƙasar Turkiya sun sanya hannu kan sabbin yarjejeniyoyin tsaro domin yaƙi da ta'addanci. An sanya hannu kan yarjejeniyoyin har guda tara ne a Ankara, babban birnin Turkiya, tare da shugaban ƙasar yayin ziyarar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake yi a ƙasar. Yarjejeniyoyin sun shafi haɗin gwiwa a fannoni kamar manufofin 'yan gudun hijira, yaɗa labarai, ilimin gaba da sakandare, cinikayya. Haka kuma ƙasashen biyu, Turkiya da Najeriya, sun amince su kafa wani kwamitin haɗin gwiwa tattalin arziki da kasuwanci. Shugaban na Turkiya ya yi alkawarin tallafawa Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci, inda ya ce Turkiya za ta san wa ƙasar ƙwarewarta a horon soja da leƙen asiri. Tinubu ya kai wannan ziyara ne a ranar 26 zuwa 28 ga watan Janairun da ya gabata, inda aka tattauna akan kasuwanci, saka hannun jarin makamashi, ilimi da masana'antar tsaro, da kuma ciniki da kayayyakin halal, naman dabbobi da na tsuntsaye. A wannan ziyara ne ta shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu aka kulla yarjejeniyar haɗin gwiwa ta sojoji da aka kira yarjejeniyar haɗin gwiwa kan soji, wadda ta ba Najeriya damar sayan kayan aikin soja na Turkiya kamar jiragen sama marasa matuƙa da masu saukar ungulu da kuma jiragen sintiri a kan ruwa.
Matatar man fetur ta Dangote ta sanar da ƙarin farashin lita daga Naira 699 zuwa Naira 799. A saboda haka ne gidajen mai na MRS Oil suka fara sayarwa akan farashi 839 a sassan Najeriya. Ƙarin farashin ya biyo bayan ƙarewar tallafin wucin gadi na rangwamen farashin da matatar ta samar a lokutan bukukuwan ƙarshen shekara, kamar yadda wata sanarwa da ta aike ga kafafen yaɗa labarai a ranar Litinin da ta gabata. An samar da rangwamen ne domin rage wa al'ummar Najeriya nauyin kashe kuɗi a lokacin da buƙatun man fetur ke ƙaruwa sakamakon tafiye-tafiye da sauran hidindimun bukukuwa. Majiyoyi da dama sun bayyana cewa matatar ta yanke wannan mataki ne bisa la'akari da canjin farashin kayayyakin samar da mai, farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya da kuma tsadar jigila, lamarin da ya sa ba za a ci gaba da hada-hadarsa akan farashin rangwamen ba. Kamfanin na Dangote ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da yunƙurin aiwatar da matakan ɗorewar kasuwa da samar da fetur ba ƙauƙautawa a faɗin Najeriya. Wannan mataki ya janyo cece-kuce game da tsarin sauye-sauyen farashin man fetur ga tattalin arzikin ƙasa da rayuwar talakawa, musamman ganin yadda al'umma ke fuskantar matsin gudanar da al'amuran yau da kullum. An gudanar da taron ci gaban masu ruwa da tsaki na Arewa maso Yamma a ɗakin taro na Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Kaduna. Taron da kwamitocin Majalisar Dattawa da ta Wakilai kan Hukumar Ci Gaban Arewa maso Yamma suka shirya. Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, ita ce ta wakilci gwamnan jihar, Sanata Uba Sani. A jawabin da ta gabatar, gwamnan ya jaddada cewa yankin Arewa maso Yamma na fuskantar manyan ƙalubalen ci gaba da ake buƙatar haɗin kai, daidaito, tsari da aiki tare tsakanin gwamnatoci da hukumomi. Ya bayyana taken taron mai suna "Ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ci gaban yankin Arewa maso Yamma" a matsayin wanda ya dace da wannan lokaci. Daga cikin jawaban da aka gabatar masu muhimmanci a wurin taron har da na Farfesa Isa Ali Pantami, wanda ya yi bayani kan giɓin ƙwarewa da kuma yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta a Arewa maso Yamma. Farfesa Ali Pantami ya bayyana cewa matsalolin na barazana ga tsaro da tattalin arzikin yankin, tare da kira ga gwamnati da masu ruwa da tsaki da su rungumi fasaha, ƙirƙire-ƙirƙire da horo na zamani domin baiwa matasa damar dogaro da kai. A nasa jawabin, shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan Hukumar Ci Gaban Arewa maso Yamma, Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure, ya nuna damuwa kan durƙushewar noma da masana'antu a yankin, tare da danganta hakan da matsalar tsaro da talauci da koma bayan ilimi. Taron ya amince da cewa haɗin kai da tsare-tsare na bai ɗaya su ne ginshiƙin samar da ci gaba mai ɗorewa a Arewa maso Yamma. A ci gaba da ƙoƙarin bunƙasa harkar ilimi a faɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Abdullahi Gali Basa, ya tallafa wa matasa maza da mata a ɓangaren ilimi ta hanyar ɗaukar nauyin karatunsu har su kammala domin su sami ingantaccen ilimi mai nagarta, domin su zama mutanen da za a yi alfahari da su a cikin al'umma. Honorable Abdullahi Gali Basa ya samar da guraben makarantu a manyan makarantu daban-daban, inda ya samar wa mutane 1,100 gurbin karatu a Sa'adatu Rimi College of Education, da ɗalibai 30 a makarantar Nursing, da guda 25 a Health Technology Kano da Bebeji, da ɗalibai 10 a Hygiene, yayin da a halin yanzu akwai kimanin ɗalibai 900 da za a ɗauka a Sa'adatu Rimi, wanda aka gama tantance su a yanzu haka. Hakika wannan yunƙuri ba ƙaramin ci gaba ba ne wajen gina gobe mai haske ga al'ummar Kumbotso. Magoya bayan Farfesa Isa Ali Pantami sun shirya gagarumin taro a ƙaramar hukumar Funakaye da ke jihar Gombe da nufin ƙara haɗa kai da wayar da kan al'umma. Taron, wanda ya ja hankalin jama'a da dama, ya mayar da hankali ne wajen ilmantar da matasa kan muhimmancin rubuce-rubuce da amfani da kafafen sada zumunta ta hanyoyi masu inganci, tare da ƙarfafa su su kasance masu kishin al'umma da tunani mai zurfi da kuma gudunmawa wajen ci gaban jihar su. A yayin taron, matasan sun yi kira tare da roƙo ga Farfesa Isa Ali Pantami da ya daure ya fito takarar gwamnan jihar Gombe a zaɓen 2027, inda suka bayyana shi a matsayin mutum mai ilimi da hangen nesa da ƙwarewa da za su amfani jihar baki ɗaya. Taron ya samu halartar al'umma daga sassa daban-daban na jihar Gombe, lamarin da ya nuna irin ƙauna da girma da al'ummar yankin ke yi wa malam. Sun bayyana cewa shugabanci irin na Pantami al'ummar jihar Gombe ke buƙata domin samun ci gaba mai ɗorewa a fannonin ilimi, fasaha, tattalin arziki da zaman lafiya. Tsohon ministan ma'aikatar sadarwa da tattalin arzikin Najeriya, Farfesa Isa Ali Pantami, ya bayar da gudunmawar kuɗi naira miliyan 45 Da 250,000 ga jam'iyyar APC reshen jihar Gombe domin tallafawa ayyukan jam'iyyar. Lamarin na zuwa ne bayan wata ziyarar girmamawa da magoya bayan Farfesa Pantami suka kai wa shugabancin jam'iyyar APC a sakatariya da ke jihar Gombe a ranar Asabar. Da yake jawabi, shugaban tawagar, Alhaji Ahmad Abubakar Walama, ya bayyana cewa ziyarar na da nufin sake jaddada biyayya da jajircewar Farfesa Pantami ga jam'iyyar APC, tare da ci gaba da goyon bayansa ga dukkanin ayyukan jam'iyyar a jihar. Ya kuma yaba wa shugabancin APC na jihar kan yadda ake gudanar da rajista cikin lumana da tsari, yana mai bayyana hakan a matsayin ginshiƙi na ƙarfafa dimokuraɗiyyar jam'iyya. Alhaji Walama ya ƙara da cewa gudunmawar kuɗin zai taimaka wajen tallafawa ayyukan jam'iyyar APC a mazaɓu 115 na jihar Gombe. A nasa jawabin, shugaban jam'iyyar APC na jihar Gombe, Mr. Moses Kyari, ya nuna godiya ga Farfesa Isa Ali Pantami da magoya bayansa, tare da kira ga 'ya'yan jam'iyyar da su yi amfani da damar rajista domin sabunta matsayinsu. Wannan tallafi ya ƙara wa Farfesa Isa Ali Pantami farin jini a jihar ta Gombe, tare da ƙara wa magoya bayansa ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da jajircewa da kiransa da ya tsaya takarar gwamnan jihar a zaɓen 2027. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne makarantar Domain English Academy ta shirya gagarumin taro mai taken "Kowa Ka Gani a Inuwa". Taron ya gudana ne da nufin gina tunani da kuma zaburar da matasa. Babban bako mai jawabi a taron shine Farfesa Abdullahi Uba, wanda ya gabatar da jawabai mai cike da hikima, inda ya yi bayani kan takaitaccen tarihin rayuwarsa. Farfesa ya bayyana ƙalubalen da ya fuskanta tun daga farkon rayuwarsa, tare da nasarorin da ya samu ta hanyar jajircewa da haƙuri. Taron ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban, ciki har da farfesoshi daga jami'o'i da ɗalibai daga makarantu daban-daban da sauran al'umma da dama, inda wasu daga cikin mahalartan suka nuna matuƙar gamsuwa da abubuwan da suka amfana, tare da fatan ganin irin wannan taron na ci gaba da gudana domin ƙara wayar da kai da zaburar da matasa da kuma gina al'umma mai nagarta. Da yake zantawa da wakilan Tauraruwa TV a gefe guda, shugaban taron, Malam Bello Sagir Imam, ya bayyana cewa wannan taron shine karo na farko da suka fara gabatar da shi da harshen Hausa, saɓanin da da suke yi da Turanci.
Isarwa al'umma saƙo shine, idan ka ga mutum ya yi nasara a matsayinsa na mai ilimi ko mai arziki ko mai wata harka ta nishaɗi, ko ma a wani harka kaga ya samu ɗaukaka ko ya kai wani gaci na ci gaba, to ya sha wata wahala a baya wacce ya kamata jama'a su samu labari saboda su koyi darussa. Idan suna samun irin wannan matsaloli da ya fuskanta, su gani cewa ga wani fa ya sami irin matsalar amma har ya shawo kanta kuma ya kai ga inda ya kai. Taro ai kusan yanzu za a ce aka fara. Dama muna yin na turancinsa, mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na uku. Wannan shine kusan na huɗu, amma shi sai ya zama na daban inda muke yi da harshen Hausa. Saboda me? Saboda ta haka ne zai fi tasiri ga mutane, su fi amfana, su fi sakin jiki cewa yes, ana yin wannan taro ne don su. Tattare da haka, na turancin ma yana nan, ba dainawa muka yi ba, shi ma za mu ci gaba da yi, amma dai na Hausan shi ma mun fara sa kuma za mu ci gaba da insha Allah.
A ƙarshe, bayan kammala taron, wakilanmu na Tauraruwa TV sun zanta da Farfesa Abdullahi Uba, ga abin da yake cewa.
Ce ma ta Qur'ani cewa ka ɗauki kyakkyawan niyya a zuciyarka, ka jajirce akan abin da kake son ka yi, Allah zai maka jagora. Wannan shine duk wani maganar ka kai professor, ka zama kaza, ka zama kaza, abu ɗaya ne kawai. In kana da wata manufa a zuciyarka kyakkyawa, idan kana da wani guri da kake son ka je, wani goal, wani abu da kake son ka achieve, to roki Ubangiji ya saita ka, to za ka samu wannan nasara. Ba yau zancen wani ya buɗa maka ba, wani ya maka hanya, wani ya maka hanya. Misali, zama na vice chancellor na National Open University of Nigeria, ban nema ba, ban ma san za a yi ba, kuma da aka yi din ba na so kamar in kuka wallahi, har addu'a ne Allah Ubangiji kwatan kwatan mun da abin. Amma kuma kaga da yake na roki Allah, ya Allah da ka kai ni wannan gurin, ya Allah Ubangiji ka saita min zuciyata. Gashi an riga an gama, yanzu shaura kwana 11, wanda na bawa shi ma zai bawa wani.
Su ma wasu daga cikin farfesoshin da suka halarta sun zanta da wakilan namu.
Sunana Bala Muhammad, ni malamin makaranta ne a Jami'ar Bayero, ina koyar da aikin jarida, kuma ni sana'a ta kenan aikin jarida, su BBC, Daily Trust, Triumph ta Kano da sauransu. To yau dai kan wannan taro ya yi taro gaskiya, alhamdulillahi, da aka kirawo Professor Abdalla Uba Adamu, wanda duk gaba ɗayan mu komai shekarun mu wanmu ne. Wato yanzu a harkar boko ta Kano.
Wanda ya zama profesa ya sake dawowa daga farko, ya sake zama ɗalibi, ya kuma zama profesa, to babu shi a Kano. Saboda haka Profesa Abdullahi Uba Adamu abun misali ne ga kowa. Duk wani ɗan boko a Kano ya kamata ya san cewa shi abun misali ne. Lallai a cikin shawarwarin da na bayar a wannan taro, wato na faɗi wani abu, nake cewa gaskiya ya kamata 'yan boko, 'yan siyasa suna da gwanayensu, kowa yana da gwaninsa, malaman addini suna da gwanayensu irin su Malam Jafar da sauransu, kowa da irin gwaninsa. Mu kuma gwanayenmu gaba ɗaya da wa'ancan malaman da 'yan siyasa duk gwanayen Kano ne, amma mu ma 'yan boko ya kamata mu fitar da namu gwanin, mu fitar da gwanaye. Na ce Seven Wonders of Kano, ina ma a fitar da gwanaye guda bakwai na Kano. Sai na ɗora aikin kan Musa Abdullahi Sufi da Kabiru Sufi, wato ɗaya daga Maryam Abacha, ɗaya kuma daga CAS. Na ce su biyun nan su fito da guda shida, ni dai na fito da guda ɗaya, Abdullahi Uba Adamu. Bana shekararsa 70, ya kusa ritaya daga jami'a, kuma na san ba za mu rabu da shi ba, in dai da ransa da lafiyarsa zai ci gaba da shiga jami'a yana koyar da yara.
To, alhamdulillah, da farko muna jaddada godiya ga Allah Subhanahu Wataala da ya ba mu ikon halartar taron. Ina daga cikin kwamiti wanda suka yi tsare-tsare da shirye-shirye wurin gudanar da wannan taron ta hanyar shawarwari da kuma tsara yadda ya kamata taron ya gudana, da shawarar ma wa ya kamata a fara gabatarwa don mu samu kyakkyawan abun gwaji ga mutanen da za mu kirawo su zo su tsaya a nan su ba da irin wannan ilimi da Professor Abdalla Uba Adamu Dambu mai hawa biyu ya bayar. Shakka babu, wannan kamar wata majami'a ce, ko in ce jami'a wadda aka samar takarta kwana, wanda mutane za su dinga samun ilimi da ƙarfin gwiwa, wanda za su samu ƙarfin gwiwa tunkara abubuwan da suke ganin kamar ba za su yi ba. Saboda duk wanda kake tsammani, to ya fito ne daga inda baka tsammani. Shi yasa ma aka yi wa shirin take na cewa kowa ka gani a inuwa, to ka tabbata ta rana biyu.
Madarasatu Sabilil Khairat Islamiyya ta gudanar da taron saukar karatun Alƙur'ani mai girma a harabar makarantar da ke unguwar Zangon Rimi, yankin ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Taron ya samu halartar manyan baƙi da malamai da iyayen yara, inda suka jaddada muhimmancin koyar da yara Alƙur'ani tun daga ƙuruciya, tare da kira ga iyaye da su ci gaba da ba da goyon baya ga waɗannan makarantu na addini domin gina al'umma ta gari. Haka kuma an yi wa ɗaliban da suka sauke Alƙur'ani mai girma addu'o'i na musamman, tare da yi musu nasiha da su kasance masu kyawawan ɗabi'u da aiki da abin da suka koya. Bayan kammala taron, wakilanmu na Tauraruwa TV sun zanta da shugaban wannan makaranta ta Sabilil Khairat.
Alhamdulillah, dole mu jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala duba da yanayin da wannan makaranta ta kawo kanta kuma Allah ya kawo ta na gabatar da walimar saukar Alƙur'ani na ɗalibai 46 kuma wanda suke walima su 55. Wannan shine karo na biyar. Makaranta tana ɗauke da nasarori cikin tafiyar Allah da kuma ikonsa, amma duk inda aka ce akwai nasara, to ba a rasa matsala wacce za ta biyo baya. Ina ba da shawara ga su ɗaliban wannan makaranta, musamman waɗanda suka yi sauka, da su duba zuwa na bayansu don su sani cewa duk lokacin da ɗalibi ya sauka a madrasar Sabilul Khairat Islamiyya, to wani fage yake sake shiga na karatu wanda za a ɗora masa sauran karatuttuka na ilimi, na hadisi da sira da fiqh da tauhidi.
Su ma wasu daga cikin ɗaliban da suka rabota da wannan sauka ta Alƙur'ani mai girma sun bayyana farin cikinsu.
Ina farin ciki sosai, ina farin ciki sosai. Ina gode wa Allah da ya nuna min wannan rana mai albarka.
Gaskiya ina cikin farin ciki wannan abin da aka daɗe ana nema kuma sai gashi Allah ya kawo shi. Ina gode wa Allah da Ubangiji ya nuna min wannan rana.
Daga cikin baƙi da iyayen yaran da suka samu halarta, su ma sun tofa albarkacin bakinsu.
Wallahi, sai dai mu wa Allah godiya don wannan makaranta tana ƙoƙari sama da shekara 10 suna ta ƙoƙarin yaye ɗalibai da kuma taimakawa wajen kula mana da yara da tarbiyyarsu, wanda ina daga cikin iyaye na wannan makaranta. Kuma gwargwadon iko da abin da ya taso na wannan makaranta da mu ake. Kowanne irin abu ya taso, kuma alhamdulillah makarantar nan ina ji ta fara da ɗalibai ba su kai 24 ba, wanda kuma a halin yanzu ina ga wannan shine yayewa karo na wajen 10 zan iya cewa, tunda sun yaye ɗalibai sama da 300 da wani abu a sani na kenan.
Ba abin da za mu yi godiya sai mu yi wa malaman nan godiya, sannan kuma muna jawo hankalin iyayen yara domin da su ba da haɗin kai wajen kula da turo 'ya'yansu makaranta da kuma tallafa malaman da ita kanta makaranta.
Tuna cewar abin da ya tara mu a wajen nan ba wasa ba ne. Inda ba dan Alƙur'ani ba, ba da za a yi wannan taro a wannan wuri, maza da mata, ga kuma 'yan jarida kun taso daga gidajen rediyo, kun ba Alƙur'ani ba abin da zai tara wani abu mai muhimmanci.
A ranar Asabar ɗin ƙarshen watan Janairun da ya gabata, aka gudanar da wani gagarumin gangamin tsaftace muhalli a unguwar Fagge, wanda ya samu halartar shugaban REMASAB tare da wakilan yankin. Da yake jawabi a wurin taron, shugaban REMASAB ya jaddada cewa tsaftar muhalli ba aikin gwamnati ne kaɗai ba, illa alhakin kowa da kowa. Ya kuma buƙaci mazauna unguwar da su riƙa kula da muhallansu tare da kaucewa zubar da shara a magudanan ruwa da hanyoyi. A nasa ɓangaren, wakilin yankin ya bayyana jin daɗinsa bisa yadda al'umma suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin tallafawa gangamin. Ya ce irin wannan shiri na taimakawa wajen rage yaɗuwar cutuka da kuma kyautata rayuwar jama'a. Gangamin tsaftace muhallin ya samu cikakken goyon bayan matasa da sauran mazauna unguwar, inda aka yi aikin share-sharen kwashe dattin muhalli da kuma tsaftace hanyoyi da wuraren taruwar jama'a. A ƙarshe, jagoran wannan gangamin tsaftace muhalli ya tabbatar da ɗorewar tsafta a muhallansu tare da ci gaba da haɗa kai da hukumomin da abin ya shafa domin ganin an cimma burin muhalli mai tsafta da inganci. Zuriyar Alhaji Wada Kura sun gudanar da walimar cikarsa shekaru 102 a duniya. Wannan walima ta samu halartar 'ya'ya da jikoki na Alhaji Wada, inda suka taru domin nuna girmamawa da farin ciki ga tsawon rayuwar da Allah ya bashi. Yayin walimar an gabatar da jawabai ga 'yan uwa da abokan arziki, inda suka yaba wa halayensa na gari da kuma irin rayuwar kirki da ya yi. Haka kuma sun yi addu'o'i tare da fatan Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Walimar dai ta gudana cikin farin ciki da annashuwa, inda iyalan Alhaji Wada Kura suka gode wa duk waɗanda suka samu halartar wannan walima tare da waɗanda suka ba da gudunmawa wajen ganin an gabatar da taron cikin nasara. To masu kallon mu, duka duka da wannan rahoto muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Amma kafin mu sallama, za mu karɓi wani saƙo.
Idan rana ta fito, tafin hannu baya kare ta. Saboda haka, kullum sabuwar rana sabuwar dama ce ga dubban abokan hulɗarmu, masu masana'antu, 'yan kasuwa, masu manyan shaguna da ƙananan kantina, da kuma rumfuna a birane da kasuwanninmu na karkara. Haka kuma Tauraruwa Talabishin Shakallo na tare da fatake masu zirga-zirga a faɗin duniya domin kawo muku samfuran kaya don amfaninku a sha'anin al'amuran yau da kullum. Muna alfahari mu bayyana a ko'ina cewa Tauraruwa Talabishin Shakallo gida ne na faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Shirye-shiryen Tauraruwa Talabishin Shakallo na cikin gida ko na ƙasashen waje ana shirya su ne bisa nazari yadda za su dace da al'adun Malam Bahaushe da kuma addininsa na Musulunci. Wannan yana nuni da cewa Tauraruwa Talabishin Shakallo na tare da jama'a a kodayaushe cikin gaskiya da amana ta fuskar rayuwa da kuma al'amuran yau da kullum. Ƙofar wannan gida na Tauraruwa Talabishin a buɗe kullum kamar gonar auduga domin karɓar buƙatunku a koda yaushe. Tauraruwa Talabishin Shakallo.
To madalla, a madadin gidan talabijin na Tauraruwa da ta saba ɗaukar nauyin kawo muku shirin ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammad Salisu. Sai waɗanda suka ɗauki hoton ɗan Litinin da Murtala da Abdulkadir Salisu Ya'u. Sai Bashir Mudi ya kasai wanda ya shirya shirin. Suna na Sa'adatu Salisu da na gabatar nake cewa masu kallo sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV Sha Kallo.